Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na biyu. A duk jikin da take jin lokacin da take jira yayi, lokacin da bata san ta ɗiban mazama da shi ba, sai yanzu take ji har ƙasusuwanta ya cika. Ka sauƙaƙe min aurenka, ta sake maimaitawa. Wannan karin shi wata yar dariya yana kallon ta kamar ta samu taɓin hankali. Duk ɗin ya ce babu wata matsala, haka ya ce baki samu wata matsala ba. Abdulkadir yake faɗi, maganganun Wahida ɗin na tabbatar mishi da ta samu matsala a kwakwalwarta. Da hankalinta ba za ta furta mishi wannan kalmar ba. Ba zai kusa da ita haka ta sake maimaita kalaman ya sauƙaƙe mata auren shi ba. Ki kwanta ki huta sosai, kina ji na? Yi magana yana ɗaga mata gidan shi. Cikin yanayin da take jira, hannunta da ta ji ya motsa ya sauka akan fuskar shi. Sai ta ji shi akan tata fuskar tana shafa kuncinta. Cikin yanayin da ya sa shi saurin faɗin Wahida. Wasu hawaye ta ji da suka fin ɗazun ɗumi suke zubo mata. A gaban yarana, Sadauki, a gaban yarana, take faɗi tana jin wani ciwo na taso mata daga ƙirjinta. Kalmar haƙuri na ɗaya daga cikin kalaman da baya amfani da su. Shi yasa yanzu da yake neman ta inda zai fara furtawa ya kasa. In dai abin da take son ji kenan, zai yi ƙoƙarin furta mata ko za ta dawo cikin hayyacinta. Ka sauƙaƙe min aurenka, dan Allah ka sauƙaƙe min aurenka, take faɗi tana kamo hannun shi. Da sauri ya riƙe hannun nata yana dimtsewa, yana jin siraran yatsunta da ke barazanar ɓallewa a kowane lokaci cikin nashi. Suna saka shi sassauta riƙon da ya mata. Baki san me yake faɗa min ba ko? Baki san kalaman da suke fitowa daga bakin ki ba. Abdulkadir yake magana yana yawata idanuwan shi akan fuskarta. Yana so ta gan shi, yana so ta gane shine Abdulkadir. Kamar ta san hakan yake nufi ta furta. Na ganka, ka yadda da ni, na ganka, na kuma san me nake faɗi. Ka sauƙaƙe min aurenka na ce, kuma wallahi da gaske nake, dan Allah Sadauki. Wahida ta ƙarasa magana wani irin kuka na ƙwace mata. Ji take in ta ƙara kwana ɗaya da igiya auren shi akan ta hauka za ta yi. Kaji, dan Allah. Hannunta ya saki na jan kujerar shi baya. Kai yake girgiza mata, bai san akwai wani waje mai laushi da ya rage a zuciyar shi ba. Sai yanzu da Wahida ta sa kalamanta daidai wajen tana dannawa. Yana danganta wannan hargitsin da yake ji da yadda ya jima bai ji tashin hankali ba. A gaban shi abokan aikin shi babu adadi suka tarwatse. Wasu daga sassan jikinsu na dukan jikin shi har da fuskar shi. A gaban shi harsashin bindiga ya sha fasa kan abokan aikin shi. Mutanen da ya kwashi shekaru yana kwana da su a waje ɗaya, a ƙarƙashin ƙasa ko a samanta. Baya jin akwai sauran tashin hankalin da zai gani ya taɓa shi. Asali ma ya ɗauka ya jima da katange zuciyar shi da faruwa hakan. Sai yanzu da Wahida take ƙaryata shi, take nuna mishi raunin katangar da ya gina. Da mamaki take kallon shi, take hango raunin da bai taɓa bari ta gani ba. Da sati ɗaya da ya wuce ne ta ji taushi irin wannan amaryar shi, ta hango rauni haka a cikin idanuwan shi. Da tana da tabbacin zuciyarta ta gama narke mata da soyayyar shi da ta jima tana ɗawainiya da ita. Da yanzu tana jikin shi ta riƙe shi cike da tsoron kar ta bar ƙofar da wani abu zai sake shiga tsakaninsu fiye da yadda ya riga ya faru. Amma yau babu abin da hakan ya ƙara, banda sa zuciyarta yin wani tauri fiye da yadda take jin ta a kirjinta. Ganin da gaske bai ɗauka cikin hankalin da take magana ba ya sa ta faɗin. Mami, cikin wani sabon hargitsin Abdulkadir yake kallon Wahida da take hawaye kamar an buɗe wani abu. Mami, ta sake faɗi da ƙarfin da ya sa Mami turo ƙofar babu shiri. Ganin kukan da Wahida take yi ya sa Mami faɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wahida, me yake faruwa haka? Sallatin da Mami ta yi sa anti biyo bayan ta, tana masu Salim alamar da tsaya nan inda suke kasu biyo su. Ita ta karasa da sauri gefen Wahida din ta zauna tana riƙo ta jikinta. Kuka Wahida take kamar numfashinta zai ɗauke. Kallon ta Abdulkadir da ke zaune yake yana jin shi kamar a mafarki. Yana jin irin shirin da ya ji lokacin da mai fara tashi da abokan aikin shi a karo na farko a gaban shi. Shiru ne da bai taɓa fatan ya sake jin irin shi ba. Bai ɗauka akwai abin da ya isa sake sashi jin irin shi ba ne ba ma, sai yanzu. Anti, Wahida take faɗi tana jin numfashinta na mata wani sama-sama. Wahida, dan Allah ki daina kukan nan, kin ji? Duk ga muna. Kuma menene, muna nan tare da ke, kina ji na? Kai Wahida take girgiza ma anti tana ci gaba da wani irin kuka da ya sa jikin mami yin sanyi. Dan ita kam tana tsaye ta rasa abin da ya kamata ta yi. Anti, ku ce ya sauƙaƙe min, dan Allah ku ce Sadauki ya sake ni. Ba Abdulkadir din ba, har su mami sai da suka girgizar kalaman da Wahida din ta furta. Kun ji? Ku ce kai ya fita daga ɗakin nan bai raba ni da auren shi ba. Wannan karan anti nata idanuwan cike da hawaye. Fuskar Wahida din ta ɗago tana kallanta. Wahida, kin san me yake faɗa? Anti ta tambaya cike da tashin hankali. Ta san auren Wahida da Abdulkadir wani irin aure ne da yake cike da hargitsi. Ta hango mutuwar shi a watanni kusan 8 da suka wuce, amma bai mutu ba. Bata san dalilin da yasa sai yanzu ba. Duk da za ta yi ƙarya idan ta ce a watannin baya bata so mutuwa auren ba, ko don kwanciyar hankalin Wahida din. Amma yanzu take ganin abin na shirin faruwa a gaban idanuwanta, tashin hankalin da take ciki ba zai misalta ba. Miƙewa Abdulkadir din yayi. Ina za ka je? Ka dawo fa. Kar ka fita baka raba ni da aurenka ba, ka dawo. Wahida take faɗi tana kai hannu ta fuske ƙaruwan da ke jikin ɗayan hannun nata. Mami kallon ta take tana da tabbacin ba a cikin hayyacinta take ba. Hannu Abdulkadir ya ɗan ɗaga ya kasa magana. Iskar da ke ɗakin ta min kaɗan, zan fita in shaƙi iska ne. Yi magana muryar shi can ƙasan makoshin shi. Ka sauƙaƙe min sai ka fita ka sha iskar. Wahida ta faɗi tana sa hannu ta share hawayen da ke fuskarta. Tana tsayar da idanuwanta akan fuskar shi da wani irin yanayi da ya sa bugun zuciyar shi ƙaruwa. Juyawa yayi. Sadauki, Sadauki. Bai juyo ba, tafiya ya ci gaba da yana ganin ƙofar ɗakin ta yi mishi nisa kafin ya samu ya fice. Ko ƙofar bai ja masa ba. Anti ta riƙe Wahida gam dan shirin sauka take daga kan gadon ta ba Abdulkadir. Anti, ki sake ni, kuna kallo fa ya fita. Mami, ki bi shi ki karɓo min takarda ta, idan ba zai rubuta ba ya faɗa miki da bakin shi ki dawo ki faɗa min.
Kallon da mami take yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta a hankali tana ci gaba da maimaitawa, dan bata san wani abu da ya kamata ta faɗi ba. Wannan tashin hankali da yake faruwa a gaban idanuwanta ya fi ƙarfinta. Anti, dan Allah ku kira shi, kin ji, ku kira shi. Bata karasa magana bata sulale a jikin anta da ta saki wani irin salati a firgice. Cikin tashin hankali take girgiza Wahida. Hajiya Sakina, ba kallo na zaki ba, ku kira likita mana. Da sauri mami ta fita tana musu Aminu magana da su kira likita. Kafin ka ce me sai ga likitan da gudu, wani ma yana biyo bayan shi. Ɗayan da ya ce musu anti su fita daga ɗakin. Ya raka su har bakin ƙofa ya ja ƙofar. Me yake faruwa wai? Anti, me yake faruwa? Zainab ta tambaya cike da damuwa. Me ya same ta? Na ga Hamma ya fita a hargitsa shi ma. Dan Allah ku yi mana magana. Ciwon Nabila murya tana karyewa. Hamma da ta faɗi yasa anti kallon sa Aminu da faɗin. Ku bi shi dan Allah, kai ce zai tuƙi a yanayin da yake ciki. Tsayawa suka suna kallon ta cike da rashin fahimta. Tsaki ta saki tana kama hanya cikin sauri har ta fita daga wajen, sai dai bata ga Abdulkadir din ba, ko alamun shi bata gani ba. Har wajen asibitin ta duba amma bata gan shi ba. Wajen da ta ga an ajiye motoci ta nufa tana duddubawa, duk da bata jin ta san wace irin mota Abdulkadir din yake da ita. Kawai dai ta duba ne ko Allah zai sa ta gan shi. An dafe kai anta tana faɗin, "Oh Allah na." Kasan zuciyarta take addu'a Allah ya kai shi gida lafiya idan can din ya nufa. Kafin ta juya tana nufa hanyar da za ta mayar da ita cikin asibitin Aminu Kano din. A duk cikin da take jin wannan abin ba na lafiya ba ne. A nutse yake tukin shi, dan ba ranar ba ne karo na farko da ya taka mota cikin rashin kwanciyar hankali. Yana dai kula da yadda ake kauce mishi saboda katon tambarin bajin sojojin da yake manne a jikin gefen motar, sai kuma stika ɗinsa a gaban motar. Ko babu kayan da yake jikin shi, kallo ɗaya zaka yi motar kasancewa ta soja shi. A haka har ya karasa gidan shi da yake Rijiyar Zaki. Kasancewar shi mukamin shi na kaftin, akwai sojoji guda biyu masu tsaron shi a gida. Ɗaya daga cikin su ne ma ya buɗe mishi gate. Bai damu da ya tsaya gyara parking ɗin ba, kawai kashe ta yi a nan haraba gidan yana fitowa. Mukullin ma a jiki ya bar shi bai cire ba. Cikin gidan ya karasa har sai da ya wuce tsakiyar falo da takalman shi. Kamar da sama ji muryar tana faɗin, "Babu sallama Sadauki, takalmi har tsakiyar ɗaki? Ina sallah a wajen fa." Bai ƙoƙarin cire takalman nashi ba, sallamar da ya tsinci kanshi da yi. Jin shiru babu wanda ya amsa masa ya sa shi takawa cikin gidan yana karasawa ɓangaren Nuriya. Haɗi da sake yin wata sallamar. Ya san tana can tana bacci, idan aka ce bata sallah azahar ba ba zai musa ba. Ranar girkin ta ma tana bacci, balle yau da ta san ba ita ce da shi ba. Karasawa ya ɓangaren ɗakin baccin ta yana kwankwasawa, tukunne tura ya shiga. Tana zaune akan gado, kunnen ta liƙe da earpiece, ta tasa system a gaba da alama kallo take yi. Jin shiga shi yasa ta zare earpiece ɗin guda ɗaya tana kallon shi a kasalance da idanunta ta saka komai a tattare da ita jan hankalin shi. Miƙa ta yi haɗi da yin hamma tukunna ta ce, "Masoyi," kamar yadda take kiran shi ko a gaban waye. Ganin yayi tsaye yasa ta miƙa hannunta tana mishi alama da ya ƙarasa, tana sake yin wata hammar. Bacci nake ji Allah, jikina na min ciwo. Tsinta kan shi da tambayar, "Me kika yi?" Dakuna fuska ta yi, kallo na yi, me Wahida ta dafa dan Allah? Zuciyar shi ta yi wata irin dokawa da sunan Wahida din da Nuriya ta kira. Bai iya amsa ta ba, ya wuce kanshi tsaye yana da babban ɗaki. Da idan Nuriya ta bi shi tukunna, ta taɓe baki tana mai da earpiece ɗin da ta cire daga kunnenta ɗaya. Ta ci gaba da kallon da shigo shi ya katse mata. Rigar jikin shi ya fara cirewa yana mamakin yadda Nuriya bata kula da jinin da yake jikin kayan shi ba. Bata ma kula da damuwar da yake shimfiɗa a fuskar shi ba. Kan injin wankin da ke cikin banɗakin ya je ajiye kayan da ya cire. Ruwa ya buɗe wa kanshi yana daga tsaye, sanyin ruwan na nutsar da wani abu a tattare da shi. Idanuwan shi ya kankance saboda baya sarrafe su gaba ɗaya. Bai san me ya faru ba, bai san ya aka yi ba. Yana da wata irin zuciya ta fita hankali da bata da alaka da aikin shi. Tun kafin ya shiga aikin soja yake da wannan zuciyar da abban shi yake mishi addu'a samun sauƙi a can baya. Baya sarrafa idanuwan shi ballantana ya ga mai zuciya ta saka shi aikata ma Wahida karo na farko tun auren su. Ba zai ɓata lokacin shi a tunanin abin da ya riga ya wuce ba. Wannan ba halayyar shi bace sam, yau ba zai zama na farko ba. Idan abu ya wuce mishi ya riga ya wuce, tunda ba zai iya komawa ya sake ba. Gaba kawai zai duba ya kiyaye, da wannan tunani a ran shi ya ƙarasa wankan ya fito. Bai bi ta kan Nuriya ba, kamar da ita ma bata bi ta kan shi ba. Da tawul ɗin ɗaure a jikin shi ya fito daga ɓangaren ta yana nufa ɓangaren Wahida, dan nan ne yake da tabbacin zai samu kayan shi a natse. Ɗakin baccin sa ya shiga, kamshin ta na cika mishi hanci. Tana son amfani da turarukan Larabawa, sai dai ba zai ce ga wanne da wanne take haɗawa kamshin sa ya ba da kalar da yake bayarwa ba. Kan gadonta ya hango kayan shi da ta fito mishi da su, ya ƙarasa ya ɗauka. Riga ce faraƙal sai wando iya gwiwa, baki mai igiyoyi. Sai da ya fara saka singlet ɗin da take ta zuba kamshi tukunne saka sauran kayan. Yana ɗaukar tawul ɗin ya koma ɓangaren Nuriya da shi. Idan ya ce ga asalin abin da yake ji ƙarya yake, kanshi dai ya yi mishi wani irin nauyi. Ka sauƙaƙe min aurenka. Magana Wahida ta dawo mishi tana saka shi kai hannu daidai ƙirjin shi, inda yake jin wani abu na mishi ƙaiƙayi ya murza. Ban ɗaki ya koma ya mayar da tawul ɗin ya rataye. Tukunne ƙarasa kan gadon yana kwanciya a gefen Nuriya da ko inda yake bata kalla ba. Hannun shi ya miƙa yana zare earpiece ɗin kunnenta. Ya sake miƙawa ya zare ɗayan. Juyowa ta yi fuska babu walwala. Kallo fa nake. Idanun shi ya kankance mata, hakan ya saka ta faɗin, dan Allah mana masoyi, kuma wallahi yunwa nake ji. Na ce mai mataka ta dafa muku kayi banza da ni. Rintsa idanuwan shi Abdulkadir yayi, duk idan yana tare da ita yakan sha wahala. Komai sai ya fito fili yayi mata magana tukunna za ta gane. Ba surutu yake so ba. Ba ta da lafiya tana asibiti. Sai yanzu ta gane dalilin da ya sa shi shigo mata. Inda Wahida din tana nan, ba ta tunanin jaraban nacin ta zai sa ta bari Abdulkadir ya shigo ɓangaren nata har kawai ba tare da wani dalili ba. Ta bi baki ta danyi. Allah ya ba da lafiya. Ta faɗi da wani yanayi a fuskar da ya sa Abdulkadir miƙewa. Me kika yi yanzu? Ya buƙata muryar shi can ƙasan makoshi. Ware mishi idanuwa Nuriya ta yi. Me na yi kuma? Hannun ta ya damƙo yana janta kamar ba ta da wani nauyi zuwa gaba da shi.
Abin da kike da bakin ki yanzu nake nufi. Wani irin yawo Nuriya ta hadiya. Ta san halin shi tun kafin dan zaman nan na auratayya ya haɗa su. Tunda kusan fiye da rabin rayuwarta a gidansa ta yi ta. Ta san kuma raini na ɗaya daga cikin abubuwan da baya ɗauka ko daga wajen yayyen shi. Iyaye ne kawai Abdulkadir yake ɗaga ma ƙafa. Sai dai ita ɗin takan yi mishi abubuwa da yawa, sai dai ya kalle ta ya wuce. Sosai ta shagwabe mishi fuska tana matsawa haɗi da shigewa jikin shi. Yunwa nake ji masoyi, dan Allah kar kai min faɗa, ni ban yi komai ba, addu'a ne mata. Yanda ta narke mishi ya sa shi sauke numfashi. A hankali janye ta daga jikin nashi yana dafe kanshi da hannu. Kar ka fita baka sauke min aurenka ba. Maganganun Wahida ne suke dawo mishi. Tsinta kanshi da saukowa daga kan gadon. Asibiti yake son kuma ya tabbatar bata samu matsala a kwakwalwarta ba. Baya jin zai samu wata nutsuwa in bai tabbatar ba. Ina zaka je? Nuriya ta buƙata. Zan koma asibiti ne, ya amsa mata. Yana jiran ya ji ko za ta ce su tafi tare ta duba jikin Wahida din. Bai san wani abu ta ji ya taso mata tun daga kirjinta har cikin wuyanta yana mata tsaye ba. Ba ta san nuna mishi kishin da ta ji, don haka ta ce, za ka dawo da wuri? Ka yi min take away dan Allah. Kallon ta Abdulkadir yake yi. Me yake damun ki, Nuriya? Ban gane me yake damuna ba. Kan in ce ka tawo min da take away idan za ka dawo da wuri? Jikina ya min nauyi, ba zan iya girki ba ne shi yasa, kuma laifin ka ne da kake ɗauko min 'yar aiki. Kai Abdulkadir yake girgizawa. Aminu yake ce fa a baya. Ya furta a hankali yana mamakin Nuriya din. Yanda yake kallon ta yasa ta cire earpiece din daga kunnuwanta tana ture system din. Saukowa ta daga kan gadon tana takawa ta karasa inda yake. Ba za ka kira ta gajeriyar mace ba, amma tsayin Abdulkadir na kwatance ne. Ga girman da yake da shi, kasancewa baya wasa da motsa jiki. Sai ta kanta ya karama a gaban shi. Matsawa dai tana riƙo hannun shi haɗi da ɗaga kanta tana sauke idanuwanta a cikin nashi. Masoyi, yau kamar laifi na kake gani, ban san me na yi maka ba. Ta karasa magana tana tattaro hawaye da kyar ta cikin idanuwanta da shi. Karki mun kuka Nuriya, karki mun kuka. Ɗayan hannunta ta sa ta share ƙwallon da ta tara a gefen idanuwanta. Ban san me na yi maka ba. Yanda ta yi magana cike da rauni ya taɓa shi. Numfashi ya sauke, bai san me yake damun shi ba yau. Ganin ya fara saukowa a fuskar shi kawai ya sa Nuriya ɗora kanta a ƙirjin shi tana sakin wani guntun murmushi da take da tabbacin baya gani. Bata san me ya faru ba yau. Idan za ta yi faɗa da shi, Wahida ba za ta zama sanadin hakan ba. Yau ne karo na farko da ya jefe ta da kalmar alaƙar da ke tsakaninta da Wahida a baya. Ba za ta bari hakan ya faru ba. Tana sana sarai saboda bata ce za ta je duba Wahida din ba ne. Ko me ne kaina a ƙasa masoyi, kar a soke sojan a kaina yau. Ta yi magana tana ƙara narkewa a jikin shi. Dago ta yana sumbatar gefen fuskarta ba tare da ya ce komai bai juya yana ficewa daga ɗakin. Bin bayan shi dai tana leƙawa ta tabbatar da yayi nisa. Tukunna ta dawo ɗakin tana turawa haɗi da faɗin. Ni na ɗora mata ciwon? Yanzu haka ƙarya take. Ban san yaushe Wahida ta koyi munafunci da baƙin hali ba. Dakan gadon za ta koma ta cigaba da kallon da take, sai kuma ta fasa saboda cikinta da wata irin murɗawa saboda yunwa. Babu shiri ta koma tana ficewa daga ɗakin. Kicin ɗinta ta nufa, a dispenser ta ɗibi ruwan zafi ta haɗa shayi. Kwalin biskit ta ɗauka tana wucewa ta koma ɗaki. Ta kasa daina zagin Wahida a cikin zuciyarta. Yau da safe Abdulkadir ɗin ya koma ɓangaren ta. Shi yasa ta zauna tana kallon fim ɗinta a system dan kar ta tunanin yadda Wahida take manne da shi kamar mayya. Yanzu ma ba za ta bari tunanin Wahida ya ɓata mata rai ba. Hakan take maimaita wa kanta har ta samu wajen zama tana gyara system ɗin. Ta ɗauki earpiece ɗinta ta mai a kunnuwanta ta kunna fim ɗin. Tukunna ta ɗauki kofin shayin da ta ajiye tana janyo biskit ɗin gabanta. A hanyar shi na zuwa asibitin ya ga apple, dan har ya wuce ya fakin ya fito daga motar, ya taka da kafar shi har zuwa wajen masu apple ɗin. Hannu ya saka aljihun shi duk da ya san bai zuba kuɗi ba. Amma Wahida ce ta ɗauko mishi wandan, yana da tabbacin duk abin da zai buƙata ta sa mishi a ciki. Akwai kuɗin kuwa, biya ya karɓi leda yana komawa mota. Zai iya rantsewa da Allah duk idan ya dawo gida ya ganta, ya kamanta yadda yake iya yin komai ba tare da ita a kusa da shi ba. Ɗayan aljihun shi ya laluba, ya ji ID card ɗin shi na ciki, yana kuma da tabbacin har da ATM ɗin shi duk suna ciki. Sai da ya soke wani numfashi da bai san yana riƙe da shi ba tukunna ya ja mota yana nufa asibitin. Parking ɗin motar shi a inda ake yi ya taka zuwa cikin asibitin. Hannun shi riƙe da leda apple ɗin da ya siya. In dan ta shine ba za a ci apple ba, dan yana cikin kayan marmarin da baya kan shi samsam. Zama da Wahida ya sa shi koyanci, duk da hakan ba dan yana jin daɗin shi ba. Duk idan ta yanka kayan da takan yi ta miƙo mishi baya kin ɗauka. Ko idan tana ci da ta gutsara take miƙa mishi shi ma ya gutsara sai ta sake karɓa. Ko ruwa za ta sha sai ta ba shi ma. Baya tunanin Wahida na iya cin wani abu yana zaune ko ya ci nashi bata bashi ba. Sosai yake shiga cikin asibitin har ya karasa ɓangaren da Wahida din take. Dan sun kama ɗakin da ita kaɗai ce. Kai shi tsaye nufi ɗakin da yake nan ba ta 12. Kwankwasawa ya haɗi da murza hannun ƙofar ya shiga ba tare da ya jira an bashi izinin shiga ba. Bai ga kowa a ɗakin ba sai anti. Da sallama ya karasa ta amsa shi a sanyaye. Ledar apple ɗin ya ajiye a gefe kan abin da akan ajiye kayayyaki. Tukunne ya kalli anti da take zaune tana goye da Ikram yana faɗin. Ke kaɗai ya jikin nata? Cikin sanyi murya ta amsa mishi da sun koma gida ba a san hayaniya ne ko kaɗan saboda jinin ta yayi wani irin hawa. Abdulkadir, me ke faruwa? Kujera ya janyo ya samu waje ya zauna. Fuskar shi da bata cika fara'a bai sake haɗewa waje ɗaya. Tambaya na ɗaya daga cikin abubuwan da baya so, musamman wanda ta shafi matsalar iyalin shi. Tambayar ka nake, me ke faruwa? A daƙile ce, tsakaninmu ne komai zai yi daidai. Sakin baki anti na ɗan lokaci ta manta waye Abdulkadir, yanzu yake tuna mata. Tsakaninku ne take roƙa mu da mu karɓa mata takardar sakinta a hannunka? Dago da kanshi yana kallon anti. Kamar yadda nace tsakaninmu ne, anti kake wuce hurumin ki dan Allah. Ya karasa yana mayar da kallon shi kan Wahida da take bacci. Hannunta da yake daure da ruwa ya kama yana gyara mata zaman shi. Bai bi ta kan antar da take kallon shi ba. Bata san me yasa ta tunanin iyalin da ya fara tarawa za su saka halayyar shi canjawa ba. Bata sake cewa komai ba. Ta san halin rashin hakurinta, kace kace za su yi da shi a asibitin nan. Dan bakinta ba zai shiru ba.
Abdulkadir kuma ba zai ki datsa mata bakan magana da ta fito daga bakin shi ba. Yanke hukuncin tashi ta koma wajen ɗakin ta yi. Yana jin buɗe ƙofar ta da rufewa. Juya idanuwan shi yana ƙara matsawa kusa da Wahida sosai, san baya son bakar tambaya. Bai ga me ya shafi antin da matsalar gidan shi ba. Ɗayan hannun Wahida ya kama yana zagayo da shi ta kan cikin ta haɗi da riƙewa. Wahi, kin ga me kika janyo mana ko? Ya furta a hankali. Yanzu yake ƙara samun tabbas akan ba a cikin hayyacin da ta furta mishi kalaman ɗazun ba. Numfashi ya sake saukewa. Sosai ya ja kujera yana kwantar da kanshi a cikinta. Kan kuncin shi na ya kwanta yanda zai iya kallon fuskarta, har lokacin ɗayan hannun shi na cikin nata. Wani numfashin mai nauyi ya sake ja yana fitarwa haɗi da limshe idanuwan shi. Babu tunanin komai cikin kanshi. Kallon ta yake wata irin nutsuwa na saukan mishi. A hakan bacci mai ƙarfi ya ɗauke shi ma. Kanta take jin kamar an ɗora mata ƙaton dutse, idanuwanta da kyar ta iya ɗaga su. Nauyi ta ji saman cikinta, a zaton ta Fajar ne don hakan yakan yi mata. Kuma baccin da take za ta ji shi ya zo ya kwanta a jikinta, ba zai taɓa kwanciya akan katifa ba. Ko ta sauke shi da ya farka yake sake komawa kan jikinta ya kwanta. Hannu take tana ɗorawa akan cikinta inda take jin nauyi. Za ta rantse ɗumin shi ya bambanta da sauran mutane. Dan ɗago kanta ta yi, shi ɗin ne ba magagin bacci take yi ba. Hannu ta kai tana murza ƙirjinta inda take jin yana mata wani irin ciwo. A hankali kuma yake dawo mata. Hannu ta kai da nufin tashin shi ya furta mata abin da take son ji. Sai ta tsinci kanta da kasa yanke mishi baccin nashi, inda ta san ba ko da yaushe yake samu ba. Duk da ya zo hutu ne bayan shekara 2 sai yanzu ya samu hutu mai ɗan tsayi. Kallon shi take, zuciyarta a dunkule waje ɗaya take jinta. Shi yasa ba ta motsa mata da duk wata ƙauna Abdulkadir ɗin. Zufa ta ga yana yi, a hankali jikin shi ke bari. Ta san yana cikin duniyar mugayen mafarkan da kan hana shi samun wadataccen bacci. Ganin yadda yake zabura ya sa ta kai hannu kan fuskar shi tana shafawa a hankali. Sadauki, ta kira a tausashe. Hannunta ta ji ya damƙa kamar zai karya ta, kafin ya buɗe idanuwan shi na sake matsa riƙon da ya ma hannun nata, sai da ta rantsa idanuwa saboda azaba. Sosai ta ɗauka ya karya ta yau dai. Sadauki hannuna, ta faɗi tana saka shi ɗago fuskar shi daga kan cikinta yana ƙare ma ɗakin kallo. Kafin da sauri saki hannun nata yana faɗi. Ban san so nawa zan ci ki daina yiwu kusa da ni idan kin ganna a yanayin nan ba. Ɗayan hannunta mai ɗaure da ruwan ta ɗago tana murza wannan ɗin. Yau dai ka karya ni, ka yi magana ka ta ƙarshe a bakin ‘yan amin an amsa, ka karya ni Sadauki. Ƙaramin murmushi yana kamo hannun nata da ta fusge. Ƙarfi ya ɗan saka ya riƙo hannun. Ko kuwa zaki da ni? Ya tambaya na ɗan ɗaga mata gidan shi guda ɗaya. Turo mishi labban ta yi, hannun yake dubawa. Farar fata ta sa hannun ya fara tara jini. Shafa mata wajen yayi. Ban karya ki ba, in kina taɓa dai ina bacci zai faru wata rana. Na faɗa miki ba kya jin magana. Fusge hannun ta tana murzawa. Ina yara na? Ta buƙata a hankali tana jin kewa suna danne ta. Fajar na tare da su mami nake tunani. Ikram na wajen anti. Bari in karɓo miki ita. A hankali ta girgiza mishi kai duk da haka take so. Ba ta san lokacin da ta ɗauka a kwance ba. Ta san yarinyar ta ji yunwa ba kaɗan ba. Amma aka karɓo ta daga wajen anti, abin ya mata nauyi. Abdulkadir bai saurare ta ba ya miƙe na nufa ƙofar ɗakin ya buɗe ya fita. Anti ya gani a zaune tana danna waya da alama game ne da ya kalli screen ɗin. Ta tashi anti, ki ba ta Ikram wai. Ba tare ta ce mishi komai ba ta ajiye wayar ta a gefe, tana kama goyon yarinyar ta kwance ta miƙa mishi ita. Karɓar ta yana kallon ta, idan ta bi ta tsoma hannuwanta guda biyu a bakinta tana tsotsa. Gyara mata zama ya a hannun shi ɗaya, tukunne buɗe ƙofar ya shiga ya mai ya rufe. Sai dai saka Ikram ɗin a hannun Wahida tukunne ya zauna inda ya tashi. Yana kallo ta miƙe zaune tana jingina bayanta da abin gadon. Tukunne ta gyara ma Ikram ɗin zama sosai ta soma shayar da ita. Dago kanta tana kallon shi, zuciyar shi ji ta duka ganin yanayin nan bai bar idanuwanta ba. Kallon ta yake na son fahimtar ma'anar kalmomin da ta farta mishi. Abin da na furta maka ɗazun, ba na ce ka sauƙaƙe min aurenka ba? Ko baka ji ni ba in sake maimaitawa? Alhamdulillah, to in tsakar gida. A nan za mu kwana. Ku yi haƙuri mu bulbula a sanda har mu nutsa cikin labari. Da sanda da sanda jirgi ke tashi. Kada dai ku gajiya ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.